Ko jihohinsu na Yarbawa ba a ba Tinubu ƙuri'a irin wanda an ka ba shi arewa ba. Don haka sai kun isai Tinubu nan da kun kai, sai kun isai. Yau ina Muhammadu Buhari? Ya yi mulki shekara nawa? 8. Ya ƙare ko bai ƙare ba? To yadda kun ka ga Muhammadu Buhari ya tafi hakan ga shi ma wanga ni suna ne haka shi ma Tulumbu Tulumbu ga zai tafiya. Ana cewa don Allah ku ƙyale shi shekara ta 8. Ya bambanci shekara 8 da shekara 4? Ba ku ga Buhari bayan ya ƙare shekara 8 da zai tafiya kujerar da sai da ya ɗauke ta bai ba ta ɗaya. Ya ce me laifin kujera kuma? Kaga bugun ne, bugun takaici, kujerar nan da ban so in sauka bisa yau ga ta na sauka bisa gare ta wanda zai hawa. To haka mulki yake. Don haka mulki na kowa ƙararre ne in banda na Ubangiji. Iyaka rashin hankuri ne. Yanzu ga 'yan arewa nan sun yunƙuro, dole mulki ya dawo arewa. Shekarun da ya arewa ni kuka yi? Kuma kalli duk waɗannan da ke cewa mulki ya dawo arewa, duk zai haka mafi yawan su mutanen banza ne. Sun yi mulkin ba su tsina nama arewa komi ba sanda suna mulki. Yanzu ne bayan sun ƙare mulki, wai yanzu ba su da kunya. Da yau ba su ne sun kai koran ma'aikata ba lokacin da suna saman mulki, suka koma kamar wasu 'yan ƙananan fir'aunoni. Mutum ya kori ma'aikaci, mallamin makaranta, ka diba mallamin makaranta bai da komi illa albashi. Ya yi shekara 25, saura nan 'yan shekaru ya yi ritaya, ka ce ka korai. Kuma har yau maganar gada nake da bakin sanda ya kore su zuwa har yau ba a biya su gratuitin su ba, ba a biya su haƙƙin su ba. Kuma shi an nan yanzu wai arewa ya kawo faɗa ɗan neman munafikin Allah. Bayan ya gama cewa arewa babu dattijo, an ce ai dattijan arewa sun ce kada a zaɓi Tinubu 2020, ya ce ai arewa babu dattijo. To yanzu sun dawo su ne dattijan arewa, shi an yana tsohon da kamar tsohon biri. Da wani dalili kowa shekara 8 ya don me ba a bari wanga shekara 8? In bala'i ne wani jawo, ko ka jawo ba su ba. Ko jihohinsu na Yarbawa ba a ba Tinubu ƙuri'a irin wanda an ka ba shi arewa ba. Don haka sai kun isai Tinubu nan da kun kai sai kun isai. Ba kuɗi an ka ba ku ba. To, ku kwantar da hankali, ko 2020 za a koma ba ku kuɗi. Obasanjo ana magana yana nan da rai. Ana magana 'yan arewa sun yi kaza, ce ko ita 'yan arewa. In kana da buƙata ɗari cika mai kofi da garin kwaki ka bashi. Duk abin da ka so zai yi ba. An riga an gano ku kaji ne. Lokacin nan wanda ya fi kowa tsananta ga sukar Tinubu, kuma abin da ya ban mamaki ya yi gwamna shekara 8. Don Allah wanda ya shekara 8 bisa kujerar gwamna Najeriya, kowa ya san irin da gwamnoni ke sata ai ko? Eh? Ya kamata a ce kuɗi sun ba shi shawa. Shi ke zuwa gidajen talabijin na duniya yana sukar Tinubu. Tinubu dilan ƙwaya ne, Tinubu ɓarawo ne, Tinubu ya yi kaza, Tinubu ya yi kaza. Ran da an ka iskan mai da daloli cikin dare, sai gashi ya shiga gaba, yau shi an gaba ga tallar Tinubu. To inda 'yan arewa kowa ya san haka kuke, makwaɗaita ne, ba ku da hankuri da sauransu. To wace magana gare ku kuma? Wa Allah ku bashi ya ƙare shekaru ne 8. Bashi ya ƙare shekaru 8, in dai ba bala'i kuka son ku jawo mana ba. Don yanzu an ka ce shekara 4 kawai zai, 'yan uwa ne sai ce to kenan ba a son su. Kowa shekara 8, ku bashi ya yi 8, in ya yi 8 ya tahi. Da shi da ɗan arewa duk guda ce, duk azzalumai ne, ba wani ɗan arewa na ƙwarai da ya ɗauke da mata in ya zo ya wani abin ƙwarai. Ɗan arewa ne bai yi shugabancin. To sai yanzu 'yan arewa za su me za su gyarawa? Bayan abin, what fitar da abin ga arewa ya kai can. Su ana sun ka 2020 sun zo kama kumfan baki, dole sai an mai da mulki kudu, dole sai an mai, to an mai sai kudu kuma wace magana za ku yi? Don kore da mutane, an ƙi mai da mulki, kada Allah ya dawo da mulki arewa. Akwai shiru ku ce a nan ba. Wanda yake arewa, mi mun ga samu? In ba da takaicin banza. Kaji to Allah shirye da mu. Don haka duk guda ce, ko a ba ɗan arewa ko a ba ɗan kudu, duk guda ce. Duk guda ce, duk azzalumai ne. Kowa zo kuma zaluncin zai yi.
Gawa shi wannan ɗan kudun da kuke cewa ba ku so, gawa ya amsa? Ba ga ɗan arewa ba? Mi ɗan arewa ya ba ku in ba baƙin ciki ba, in ba takaici ba, mi ya ba ku? Kuma ɗan arewa ma da an kawa kyakkyawan fata, kowa ya aza fata ta gare shi, ga Almasihu nan mai ceton duniya ya taho. Ba haka an ka ce ba? Almasihu wanda zai ceci duniya, to ya cece ku? Bala'i ɗaya jefa ku ciki. To ina tambaya ku tsakaninku da Allah, ga siyasa da 'yan arewa da kun ka sani, ku faɗa min ɗan arewa guda da an ka wa kyakkyawan fatan da an kawa Buhari. Ku faɗa min guda. Ni har gobe Buhari shi azzakara na, in dai ga 'yan siyasa arewa ne, har gobe. To in ya lalace muna haka, faɗa min wani ɗan arewa da wata fata gare shi kuma. Ɗan arewan me? Ku bari ma in ya ƙare sai a samu inyamuri a bashi. Tunda 'yan arewa, mulkin da 'yan arewa sun yi ta yi, sun yi ta yi, kowa Allah ku yi haƙuri, waɗanda ba su yi ba su yi. Don haka tun mun baka shekara 8, in ka ƙare kai ko kai mana alƙawarin za ka jawo inyamurai, su aka kuma yi maka ba su. Don haka 'yan arewa ku yi haƙuri, sai ta sake zagaya, inda adalci za a yi. Muhammadu Buhari ya yi, ɗan arewa ne kuma ɗan arewa ba? Ɗan arewa ne, ya yi shekara 8 kuma. To yanzu ta koma ga Yarbawa, abin ga South West, sai ku ce ya ci nuwa guda da wani dalili, ku bari ya ci nuwa biyu, da gare sai ina, sai ta koma East, South East, sai a samu wani ƙwangege inyamuri sai a bashi, shi ma ya shekara 8. To sannan in za a ba ɗan arewa sai mu yi tunani a bashe ta ko a bashe a bata can. To Allah ya shirya da mu.